Shi kuwa wani hadimin gwamnan jihar Borno ya bayyana cewar sun sha mamaki bisa yadda wasu tubabbin 'yan Boko Haram suke ba su labarin cewar kafin ƙunar baƙin waken da ya yi, tsohon shugaban ƙungiyar nan ta Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad da ake wa laƙabi da Boko Haram, wato Malam Abubakar Shekau, sai da ya mallaki 'yan mata zuƙaƙa da ke zaman ƙwarƙwarori ko saɗaka a gare shi har guda 83. Hodijan. Hadimin na gwamna Zulum mai suna Abdullahi Ishaq, wanda ke zaman mashawarcin gwamna akan harkokin tsaro, ya ce sun fara tattara waɗannan bayanai ne tun a shekarar bara, inda 'yan Boko Haram ɗin da ke basu labarin suka watsar da makamai suka tuba. Ya ce ya ji batutuwa iri-iri masu kaɗa hanta dangane da rayuwar Shekau, da ma yadda suka ce ya yi ƙoƙarin ɗora su akan waccan mummunar turba. Ya ce a lokacin da yake tattaunawa da waɗannan tubabbu ne ya ji wannan labari na ƙwarƙwarori har 83. Har ma kuma yake cewar a duk sanda aka yi garkuwa da mutane, to malam yakan tsaya ya duba a cikin matan ya zaɓa ya darji, ya ce a ware masa waɗannan, sai su ma su shiga cikin lissafi. Har ma suke cewar dalilin da yasa yake sawa suna yakar mutane shine yadda galiban shugabanni ko alwala ma basu iya ba balle sallah. Har ma yake ƙara jan hankalinsu kan su yi yaƙi su mutu a fagen fama, za su sami 'yan matan aljanna kyawawa, alhali shi ya zaɓi kyawawan duniya ya yi ciki da su. To Allah ya kyauta.